Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Muhammad bin Abdullahi al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man iktafa. Barkanmu da sake kasancewa a wannan darasi namu na musamman da muke yi don 'yan uwanmu alhazai na kusa ko na nesa. A yau insha Allahu a yanzu za mu ɗora ne akan bayani dangane da wato sa'ayi. Idan an gama yin ɗawafi kamar yadda muka faɗa, an gama zagaye, za a zo a yi raka'a biyu da a bayan maqamu Ibrahim da Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Maqamu Ibrahim shine wannan yar kwalba da take kusa da ɗakin Ka'aba. To a bayanta ake so mutum ya sallah raka'a biyu. Raka'ar farko ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Idan mutum bai samu dama ba, malamai suka ce duk masallacin harami gaba ɗaya makamu Ibrahim ne. Duk masallacin harami gaba ɗaya makamu Ibrahim ne. Da aka ba buƙatar mutum ya yi hayaniya ko ya je cunkoso ko turereniya ya ce dole sai ya yi wato wannan ainihin wato ibada a cikin matsi. Wannan kenan. Sannan mutum zai je sha Zamzam, ana so ya sha Zamzam ya addu'a. Shi ruwan Zamzam yana da falala. Manzo Allah ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Shi ruwan Zamzam in an yi addu'a aka roki Allah da shi, Allah yana karɓa. Hadisi hasan. Sannan malamai suna cewa ba laifin mutum zai shafa a jikinsa ko a kansa ko a fuskarsa, wannan babu laifi. Sannan ya sake dawowa Hajar al-Aswad ya sumbance shi in ya samu dama. Idan bai samu dama ba shikenan. To abu na gaba shine sa'ayi. Yaya ake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Mutum musulmi zai je kan Safa ya tsaya a matsayin na alhaji, ya kalli alƙibla, ya kalli Ka'aba kenan, ya karanta inna safa wal marwata min sha'airillah wa man hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. La ilaha illa Allah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Da duk wata addu'a da Allah ya hore maka zaka iya yi a wannan wuri a kan dutsen Safa kenan. Kuma ba sharaɗi sai an hau shi gaba ɗaya ba, ko da fara hawansa aka yi yayi, in dai an zo daidai iyakacin kewayen Safa ɗin ya wadatar. To daga nan kuma sai mutum ya gangara ya ci gaba da tafiya, yana ta addu'a, yana roƙon Allah duk abin da Allah ya ƙaddara za ka roƙa, ka roƙa. Kar dai ka yi roƙo akan ta'addanci, kar ka yi roƙo Allah halakar da wani, kar ka yi roƙo ta masifa ko na sharri akan wani. Kai ƙoƙari ka roƙi alheri, kuma ka yi roƙon wato alheri ga iyayenka, ga 'ya'yanka, ga dukiyarka da sana'arka da aikinka da mu'amalolinka da duk abin da yake ya shafe ka. Kar ka manta ga addu'a da ga ƙasarka, ga malamanka, ga dukkan waɗanda suka taimake ka a rayuwa, kai musu addu'a. Duk mutumin arziki in ya samu damar addu'a to baya manta da mutanen da suka taimaka masa a rayuwa bayan iyayensa. Wannan shine wafa'i, wannan shine ainihin wato kamala. Idan mutum ya zo yana yin tafiyar sa'ayi a sama, za ka hango wata wuta, koriyar wuta. Wannan alama ne ga namiji in ya zo ya yi sassarfa. Malamai suka ce iya yanda iya ƙarfinka, a iya ƙarfinka, iya damar da ka samu. In rugawa za ka yi da gudu ka ruga, amma ana so a yi a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali. Kada mutum ya abin da zai ɗauki hankalin wanda a ce wancan kuma taɓuwa ya ko bai da hankali ne, to kar ka yi wannan. Amma ya shafi maza ne kaɗai ban da mata. Na taɓa ganin wani alhaji da ya zo ya kama matarsa da ya sure ta da gudu, yau aka tafiya ta wahal da baiwa Allah, duk tafiya da ita ake gudu, da ita ake zuwa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka ƙyale matarka, ka rabu da ita. Allah bai ɗora mata wannan nauyi ba. Kai ne namiji aka ɗora maka wannan nauyi, amma mace ba a ɗora mata wannan nauyi ba. Kuma duk inda ake sassarfa ko ake gudu a cikin aikin hajji ko aikin umra, bai shafi mata ba, banda mata a ciki. Saboda me? Saboda su da'afa ne, ai su masu rauni ne. Bayan wannan in ka je kan Marwa, abin da kai akan Marwa shine za ka yi akan Safa, da wannan addu'o'i za ka maimaita. Kuma malamai suka ce in kai sau ɗaya ya wadatar, sauran ka yi dukkan addu'o'inka da za ka ainihin wato kake da shi. Na tabbatar duk wani alhaji, na tabbatar duk wani wanda ya zo ibada yana da addu'o'i fal iya rayuwarsa, bai san iya ƙarshe ba. Da haka in kun lura gaba ɗaya aikin umra da aikin hajji kawai fa addu'o'i ne a ciki.
Duk inda ka je za a ce ka yi addu'a, duk inda ka je za a ce ka yi addu'a, duk inda ka je za a ce ka yi addu'a. To haka za ka yi tafiya ɗaya daga Safa zuwa Marwa ɗaya, daga Marwa zuwa Safa biyu, Safa zuwa Marwa uku, tafiya ɗaya komawa biyu, tafiya ɗaya uku, huɗu, biyar, har ka gama. Idan ka ga ka gama sa'ayinka a kan Safa, to ko dai ka yi ragi ko kuma ka ƙara guda. Da ka kiyaye, lalle za a gama sa'ayi ne a Marwa ake gama sa'ayi. To idan kai wannan ka gama abin da ake ce da shi sa'ayi. Babu wata addu'a da aka yi aka keɓance aka ce dole sai ita za ka yi idan ka zo kana yin sa'ayi, babu ita. Ma'ana duk addu'ar da ka ga dama ƙofa a buɗe take, ka roƙi Allah da abin da Allah ya hore maka. Sannan daga cikin kurakurai da ake na sa'ayi shine shi ma addu'a'ul jama'i, addu'ar da ake ta jam'i, ainihin wato ake ba ni sunan shi, ake wani ya zo yana addu'a wasu suna amsawa, kowa ya nasa shi shi kaɗai yawa. Amma wanda bai iya ba yana iya sa wani ya bi shi ya koya masa, amma ba dai tarin jama'a da sauti guda ɗaya ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne, malamai suna ta tsoratarwa a kai. Sannan kuma gudu da mutane suke, akwai wanda za ga tun daga Safa in ya falla da gudu bai zai tsaya ba sai ya je Marwa. Wannan ba daidai ba ne yan uwana. Ai sai ka na cewa abokan ba ni tuntunin na gama, yana ga abokanansa ai shi tuntunin ya gama, ashe fallawa yake da gudu. Ka ga mutum kamar mahaukaci ma ne yau ya tabo iraminsa yana faɗuwa. Wannan ba daidai ba ne yan uwana, kuskure ne. Sannan daga cikin kurakuran da ake yi shine buɗe kafaɗa a wajen Safa. Ba a cire kafaɗa lokacin da ake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ana cire kafaɗa ne a dawaful qudum. Shi ma a gane dawaful qudum, wannan al-tiba, dawaful qudum, dawafin farko da mutum ya zo yi, a nan ne ake cire. Amma hatta dawaful hajji idan mutum zai yi, dawaful ifada mutum zai baya cire kafaɗa shi. Da dawafi na nafila ko da irami ne a jikinka ba a cire ainihin wato kafaɗa a gurin. Da haka in ka ga wani Alaji ko a Arfa ko a Mina ko a wurin sa'ayi ka gan shi kafaɗarsa a buɗe, to gaskiya ba daidai ba, kuskure ne. Al-ittiba'u ana yin sa ne a lokacin da ake yin ainihin wato dawafi kawai. Da haka yana da kyau yan uwa su kula, kada mutum ya je jefa kansa cikin wannan. Sannan da kalle-kallen matan mutane, akwai wanda za ga in ya zo dawafin, in ya zo sa'ayin, yana hankalinsa yana mai da wa kan mata, kallon mata. Kai da ka zo ibada, me na tunanin ka kalli wata? Ba daidai ba ne, kuskure ne. Daga cikin kurakurai da ake yi da 'yan ƙungiyar hira, mutum ya ɗauki abokinsa mai shegen surutu su ta hira kawai, tafiya za ka yi suna hira, ana ta addu'a fa, kowa hannunsa a sama yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, amma shi wannan gogon naka kawai abin da yake hira da labari da shi da abokanansa. A sa'ayi ba a yin hira, ba a labarai, ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan kuma da akwai masu ainihin wato tafiya da abin keke, wannan ba laifi ga wanda yake da larura ko a sa'ayi ko a dawafi, mara lafiya mai ciwon kafa ya halatta ya hau a tura shi, ba laifi ba ne, yana zaune yana yin addu'o'insa, wannan ba laifi ba ne ba, ba kuma kuskure ba ne. Sannan mata gajiyayyu, iyaye mata, ba laifi ba ne ko a goya su ko a dora su akan wannan abun, wannan ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne ba. Wannan shine abin da ya shafi sa'ayi. Sai magana aski, daga sa'ayi sai aski. Shi kuma aski daman abin da ake so in ka gama shine abu na ƙarshe a aikin umaranka, ko a lokacin da ka zo umara ka hattama, ko kuma idan ka zo ka je ka yi jifa, shi ma za ka yi aski. Bayani akan aski a shari'a, asali an fi son a yi aski a yi kwalkwabo, an gane, ba aikin saisaye ba, ba wannan kwalkwabo ake so a yi. Dan manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma ighfir lil muhalliqin, Allah ka gafarta wa masu yin kwalkwabo idan sun zo aikin umra. Sau uku yana faɗa. Sai wani sahabi ya ce wal muqassirina ya rasulullah, har ma masu yin saisaye ya manzon Allah, su ma a hada da su. Sai manzon Allah ya ce daga ƙarshe ce wal muqassirin. To shine malamai suke cewa lalle aski ɗin nan yafi saisaye. To amma ga mutumin da yake aikin hajji na tamattu'i, kaga zai zo ya yi, ba ni sunan shi, yana da wani aski da zai ƙara yi na ranar sallah. To malamai suka ce shi wannan zai iya saisayensa don ya ɗan rage gashin da zai bari bayan ya zo ranar sallah, ya samu ɗan abin da zai aska, ba wai ya zo ya kwashe gashin gaba ɗaya ba, kuma an zo ranar sallah ya ɗawaful hajji ya rasa wani gashi zai cire a kansa. Wannan shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne.
Wannan shine ƙarshen waɗannan ayyuka masu muhimmanci da ana yin su a cikin wannan ayyuka, ko umra ko aikin hajji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.